أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وطروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه، وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, maɗaukakin sarki mahalicinmu, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Juma'a, 9 ga watan Ramadan, hijiran manzan rahama sallallahu alaihi wasallam na da haka ko tara? Yawa. 9 ga watan Ramadan, hijiran manzan rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Maka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya daidai da 31 ga watan uku shekara ta 2023. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da kaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka ta Agga Islamic Center a cikin wannan wata mai albarka domin ci gaba da ƙoƙarin fahimtar littafin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah ya saukar ya zama haske maganin duhu, fitilla mai haskaka hanya, shiriya kuma jagora zuwa ga birnin samun yardar Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da yi ma wannan littafi kyakkyawar ruko, kyakkyawar fahimta, fahimtar da za ta ƙara mana kusanci ga Allah, fahimtar da za ta taimake mu bayan taimakon Allah da ƙara samun kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin. Kamar kullum muna ƙara tambihi da jaddada muhimmancin ƙara tsarkake niyya duk sanda kake aikata wani aikin alkhairi. Hakan ya fi kusa da ka samu yardar Allah, ka samu albarka, kuma ka samu tasirin abin da ake karantawa. Allah ya azurta mu da neman yardarsa shi kaɗai, ya azurta mu da ikhlasi. Muna ƙara maraba da mai girma gwamna Alhaji Ahmadu Umar Fintiri, wanda yake haskaka mana wannan majalisi ko da yaushe shekara da shekaru. Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka, da shi da mu gaba ɗaya, ya dacar da mu zuwa ga abin da yake so ya yarda da shi. Ga tambayoyi kamar haka. Tambaya ta farko, mai ita yake cewa: "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Wa alaikum assalam wa rahmatullah. "Malam, wace hanya ce ko addu'a mai sauƙi da inganci wacce musulmi zai bi domin ya gyara aƙidarsa?" Sai ya sa in bracket tauhidi. Wannan tambayar ta burge ni sosai, sai ya sa da na ganta na ga ba yadda za a yi, duk da tambayoyi na da yawa, na ce wannan dole a karanta ta, don ban ga me zan faɗa ma Allah ba an tambaye ni akan tauhidi in tsallake tambayar, kaga akwai matsala. Abin da ya burge ni na biyu bayan topic ɗinta shine da ya ce hanya mafi sauƙi amma mai inganci. Mai sauƙi mai inganci. A gani ragon malam yake nema, ga girma ga arha. So kaga wannan ya san abin da yake. Allah ya saka maka da alkhairi. Tauhidi jama'a ko aƙida, aƙida ita ce mafi tsadar abu da ɗan adam ya taskance a zuciyarsa. Kyakkyawar aƙida, tauhidi, kaɗaita Allah. To ai duk abin da kake gani gabas da yamma, kudu da arewa, ƙasa, sama, dama, hagu, duka ba abin da ya sa aka yi su, ba a yi su don komai ba face don su tabbatar da kaɗaituwar Allah. Ko wa ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma Illa bil haqq ko la'ibin, ma khalaqnahuma illa bil haqqi walakinna akthara nasi la ya'lamun. Dutse da kake gani, ruwan sama da yake sauka, bishiyoyi, dabbobi, ƙasa da kake gani, duka babban saƙon da suke ɗauke da shi shine tabbatar da kaɗaituwar Allah. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid, kamar da Abul Atahiya yake cewa, ya ce duk abin da ka kalla nesa ko kusa da kai, sai ka ga akwai wata alama da take tabbatar da kaɗaituwar Allah. Me yasa? Saboda kada wani gobe kiyama ya ce Allah ban gane ba. Komai da kake buƙata, kwakwalwarka da take buƙata domin a tabbatar maka da kaɗaituwar Allah, da a tabbatar maka da cewa Allah subhanahu wataala shi kaɗai ne ya cancanta a bauta masa, an yi. Shi yasa aka saukar da littattafai, aka aiko manzannai, suka zo kuma suka yi sharhi, suka yi bayani gamsashe. Abin da ya rage shine ka gasgata, ka miƙa wuya, ka bi. Abin da ke ƙara bayyana muhimmancin kyakkyawar aƙida shine duk abin da za ka yi na aikin alkhairi, ko menene, ko mun girman shi, idan mutum ya kuskure ya je gaban Allah ba da nagartacciya, tsabtatacciya, lafiyayyar aƙida ba, to duk wannan abin da ya yi haba'an mansura ce, ma'ana toka ce abin tambadarwa. Saboda me? Saboda factor ko kuma abu na farko da ake la'akari da shi wajen aikinka ya zama mai daraja, mai kima, shine aƙidar. Yanzu misali, mutum da ya zo ya kabbarta sallah, ya yi raka'a huɗu, da ya gama sai aka tambaye shi mai kai, sai ce wallahi exercise ne, misali. Amma ya yi mechanical routine ɗin da ake kallo, physical abin duka ya yi daidai. Sai wannan kuma ya zo ya yi raka'a huɗu, mai kai? Na yi saboda Allah ya ce ai. Da bambanci ko ba bambanci? Amma aikin duk iri ɗaya. Domin ka gane ashe abin da yake samar da ƙimar aikin shine niyya. Ita kuma niyyar da an same ta ba za ta samu inganci ba sai an ɗora ta akan tafarki na daidai wanda shine Allah da manzansa suke so. Abu na uku da yake nuna muhimmancin wannan tambayar shine a wannan zamani akwai mafarauta na aƙida masu so su ga cewa aƙidar mutane ta lalace ko kuma sun auka dokar daji ta ɓangaren aƙida. Akwai ɓarayin aƙida. Irin waɗannan ɓarayin barazana ne ga tauhidi, barazana ne ga lafiyar addininka da imaninka. Saboda haka ka zama mai ido wanda ba kyaftawa a babin aƙidarka. Kar ka bari wani ya sace maka aƙidarka. Wani ne wanda zai zo ya ɗora ka akan wani tafarki wanda ba Allah da manzansa suka yadda abu wannan tafarkin ba, kar ka yadda da shi. Wani ne wanda zai tabbatar da aƙidarka da imaninka, ya ce a ga wata hanyar da za a bi gobe da nisa, ai yau yau ce, yau yau ne ake samun kaza, za mu yi wani, za su yi wani kulle-kulle, za su yi wani kaza, za a shiga ɗaki a kwana 30 ba a fito ba, za a yi kaza, za a yi kaza. Kaga wannan ɓarawon aƙida ne, ɓarawon tauhidi, kar ka yadda da shi. Shi yasa a babin abin da ya shafi kaɗaita Allah, babu mai ban tausayi kamar wanda zai je wajen boka ya ce masa wani abu. Kana ganin mutumin nan ƙiri da muzu irinka ne, wani ma ka fi shi tsarki, ka fi shi komai, kuma wai shi ne zai maka wani abu. Abun mamaki, a daidai lokacin da wanda zai je wajen shi ko zai magana da shi ya je ɗin, duk saƙon ɗaya, saƙon 5, 10, sai ajizancinsa da cewa shi ba kowa ba ne sai ya bayyana. Kana cikin magana da shi, ƙila hamma za ta iya zuwa, tari zai iya zuwa, atishawa zai abin nan, zai kurɓi ruwa, zai duka wannan yana nuna miskini ne, baya iya amfanar da kanshi da komai, kuma baya cutar da kan, baya iya ballantana kuma ya cutar da wani. Saboda haka ka riƙe aƙidarka, tauhidinka kyakkyawar riƙo. Kar.
Kar kai sakaci da shi. Hanyar da ake bi a samu nagartacciyar aƙida, bawan Allah, babbar hanya ita ce hanyar ilimi, at-tafaqquhu fi din. Tankwashe kafa a gaban malamai ka nemi ilimi. In yanzu ka tambaye ni wace hanya ake bi a samu kuɗi, me zan ce maka? Ka tafi kasuwa. To wace hanya ake bi a samu nagartacciyar aƙida? A tafi makaranta. Idan aka yi kyakkyawan karatu a gaban malamai waɗanda suke fitar da fahimtar su bisa ma'aunin littafin Allah da sunnan manzo Allah sallallahu, bisa fahimtar magabata na ƙwarai, to shikenan sai a samu nagartacciya, tsaftatacciyar aƙida wacce babu ƙura a kanta. Idan ka shiga makarantar ko ka dinga halartar majalisai na wanda aka gina su akan gaskiya, sai kai ƙoƙarin ka zurfafa fahimta, ka zurfafa tunani da bisa abin da kake nema. Yanzu me kake nema? Tsaftatacciyar aƙida, tsaftataccen tauhidi a cikin zuciyarka. Daga cikin hanyoyin da za ka bi shine tuntuɓan malamai waɗanda ake kyautata masu zaton cewa a babin aƙida, a babin tauhidi suna kan hanyar ƙwarai, hanyar gaskiya, wanda in dai da gaske kake tare da bibiyan abin da ya kamata ko hanyoyin da ya kamata, Allah zai taimake ka. Ya ambaci wani ɓangare, ya ce ko addu'a. Ana biyun yake so, da hanyar da za a bi ta zahiri, sannan da hanyar da za a bi a samu taimakon Allah da agajinsa. Tabbas addu'a tana taimakawa idan mutum ya fuskantar da zuciyar shi tsakani da Allah yana neman shirya, Allah zai taimake shi. Na biyu kuma yana da kyau ɗin a haɗa da addu'a. Daga cikin addu'ar da zan baka a wannan lokaci ita ce addu'ar da Abu Salama ɗan gidan Abdurrahman bin Auf wata rana ya samu Aisha radiyallahu anha, ya ce, ya Aisha, matar manzan Allah sallallahu, uwar muminai, ya ce da ita, wace addu'a manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi idan ya tashi bacci da daddare kafin ya yi sallar dare? Aisha radiyallahu anha, kamar yadda zuwa hadithin Muslim, Aisha sai take cewa daga cikin addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi yake yi, yana cewa: Allahumma rabba Jabra'il wa Mika'il wa Israfil, anta tahkumu bayna ibadika fima na'am fatir as-samawati wal ard عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Wannan addu'ar tana da tsada, tana da daraja sosai. Ma'anarta, abin da kake cewa a taƙaice shine: ya Allah, Ubangijin Jibril, Ubangijin Mika'il. Amma a lafazin zaka ji an ce Jabra'il. Wannan duka a lugar Larabci ana ce suna mai suna Jibril, ana ce masa Jibril, ana ce masa Jabra'il, ana ce masa Jabra'il. To sai Annabi sallallahu a cikin addu'ar yake cewa: ya Allah, Ubangijin Jibril, Ubangijin Mika'il, Ubangijin Israfil, wanda ya kagi halittar sammai da ƙasai, a masanin abin da yake a bayyane, masanin abin da yake ɓoye, duka daidai ne a wajensa, ba abin da ya ɓoye gare shi. Anta tahkumu baina ibadika fi ma kanu fihi yakhtalifun. Allah, kai ne kake hukunci tsakanin bayinka akan abin da ya shiga tsakaninsu ko ya wakana tsakaninsu, kai ne mai hukunci. Sai ka ce: ihdini lima ikhtulifa fihi min alhaqqi bi idhnik. Ina roƙonka dan ikonka, dan mulkinka, dan ƙudurarka, dan buwayarka, Allah ka azurta ni da shirya. Innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Lallai ya Allah, kana shiryar da wanda kake so zuwa miƙaƙƙen tafarki. To duk bawan da ya lizimci irin wannan addu'ar, ana kyauta zaton Allah ya ɗora zuciyarsa akan a daidai, akan abin da yake gaskiya.
Amma kamar yadda muka sha faɗa, addu'a tana ƙara daraja ne bisa abin da zuciya ta kunshe lokacin da kake addu'a. Yanzu ka ji wannan addu'ar, idan ka tashi yi sai ka yi da sakankancewa da yarda cewa Allah shi ne zai yi kuma yana amsa kiran mai kiransa. Shi yasa ka yi kirari ga Allah, Rabba Jabra'il wa Mika'il wa Israfil. Sai aka keɓe waɗannan mala'ikun domin isar da wani saƙo. Saƙon shine waɗannan manya ne, jagorori ne a cikin mala'iku. Tare da su akwai siffofi na ban mamaki, siffar yanayin halittarsu. Mala'ika Jibril yana da fuka-fukai guda 600. To ba 600 za ka yi mamaki ba, kowane fiffike kuma dama kamar yadda Annabi sallallahu ya ba da labari, sadda ma bainal mashriq wal maghrib, nan dama nan ya haka sai da ya tokar ƙarshen gani gabas da yamma, kudu da arewa. To abin tambaya ba Jibril ɗin ba, waye mahallicin wannan halitta? To sai ka zuciyarka ta tsinke, ta ƙara imani, sai ka sakankance ka zube a gaban mahalicci. Mun fahimta? Mika'il da Israfil. Mika'il, Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi damar saukar da ruwan sama, ashe ba abin nan kada hadari da gajimare su je nan garin domin su haɗu su saukar da ruwa, fitar da tsirrai da sauransu. Sai ka ga wannan duniyar da abin da ke cikinta na mamaki, shuke-shuke na bayan ƙasa da kake gani. To Mika'il shi ne in charge na wannan, da umarnin wane? Da umarnin Allah. To ba Mika'il za ka yi mamaki ba, mamakin mahaliccinsa da ikonsa. Wannan shine ake buƙata. Kuma wallahi al'azim, duk lokacin da zuciya ta cika da ganin wannan iko na Allah, ba tsawon addu'a ne yake zama mai girma wajen ansa ta addu'ar ba. Za ka iya addu'a wacce ba ta fi saƙon 5 ba ko 10, amma da halarto da wannan abun a zuciyarka yanzu sai Allah ya nuna maka ikonsa. A gurguje ina tuna wata kissa mai ban mamaki da ta faru, tana da alaƙa da addu'a, babu laifi ma ambace ta kafin mu ci gaba. Akwai wani dattijo tsoho tukub haka, yana tafiya wata rana da sanda, yana tafiya yana dogarawa. To tafiyarsa ba ta da balance, baya iya tafiya miƙaƙƙiyar tafiya. Yana cikin tafiya sai a ƙasashen Larabawa ne, sai wani saurayi ɗan ƙwalisa ɗan gayu ya zo da amaryarsa suna tafiya. Amaryar ta ci ado suna tafiya. Yana cikin tafiya shi dattijon nan ya ɗaga sandansa zai dogara ya tsallake wani waje, sai kafan shi ta kasa kaiwa, sai ya buga sandar a kan wani ɗan rami wanda akwai ruwa, sai ruwan ya ɗan fantsala, sai ya fantsama ma ita amarya yar gayu. Yawwa. Kawai ka san kuma in kana so ka ga tashin hankalin mace, gayanta ya ɓaci a gaban mutane. Yawwa, yanzu hankali network zai ɓace. Sai ta fara zagi, kalmomi na rashin mutunci, ka ga wa mahaukaci bai gani kaza, irin waɗannan maganganu. Ta waiga ta kalli mijinta ango, kana ganin abin da ya mun, ba za ka yi wani abu ba, dama ba ka so na. Me yayi yaron nan, saurayin nan, saboda rashin hankali da wauta, bai san da wa yake mu'amala ba yanzu, bai san bawan Allah ba ne, wallahi sai ya wanke tsohon nan da mari, sai ya wanke shi da mari. Dattijan nan ya dukar da kai saboda zafin mari da jin nauyin abin da ya faru, sai ya ɗaga kai ya kalli waye ma ya mare shi. Da ya kalle shi sai ya ga cewa tabbas a lafiya ta jiki ba yadda zai yi da wannan.
Fatamtama bi kalimat, haka mai ba da labari ya ce, fatamtama bi kalimat. Kawai sai yaron da matar sai suka ga bakin dattijo na motsi. Shikenan, bai ce komai ba, tunda ya ga ba yadda zai da shi, kawai sai leɓen shi ya motsi, shikenan. Ba a daɗe ba, minti 2 ko 3 suka ci gaba da tafiya, matar da wannan saurayi ango. Wallahi sai yaron nan sai ya je ga wani rami a gabansu, garin ya ɗan ɗaga ƙafa kawai sai ya faɗi, fakharra magshiya. Sai kamar mai farfaɗiya aka bige shi a lokacin ya faɗi a sume. Aka zo aka fara dubawa kaza, yarinya ta fara kururuwa fiye da kururuwar ta farko, tunda wannan ita ce janun kururuwa ta gaskiya, tunda wanda take gayin domin shi yanzu ya samu matsala. Aka zo aka duba, aka duba, wallahi kisa ingantacciya, kafin a ce a wani bincike menene, ashe saurayin nan ya mutu. Aka zo yarinya sai ta tara jama'a, ai wannan matsafi ne, ai wannan dattijan nan, aka je aka nemo shi, ai yayi siddabaru, yayi kaza, yayi kaza. Aka tattara dattijo sai gaban alkali. Da aka je gaban alkali, da aka ce ana tuhumanka da kisan rai ta hanyar tsafi. Ce wani tsafi kuma? Ce ha, ai yarinyar nan ta ba da labari lokacin da kaza da kaza ya faru tsakaninku an ga bakinka ya yi motsi, sau da aka kayi furici da sunayen aljanu. Aljanu suka aiko sai suka bige ango ko saurayi. Sai ya kalli alkali sai ya yi shuru can, sai ya ce ka bani dama in yi magana. Ce kai bismillah kai magana. Ya ce ga abin da ya faru da ni da waɗannan bayan Allah. Lokacin da ya mare ni, na kalle shi na ga ba zan iya ɗaukan fansa ba saboda ya fi ni lafiya da ƙarfin jiki. Amma na faɗi wasu kalmomi, zan faɗe su yadda na faɗa. Ce me ka faɗa? Ya ce na ce na mai da zuciyata ga Allah. Na ce ya Allah, laqad arani quwwatahu fa arini fihi quwwatak. Ya Allah, laqad arani quwwatahu fa arini fihi quwwatak. Sakon nawa? Shi yasa na tuno da kisan addu'ar, kaga ba ta da tsawo, ina jin ba ta fi saƙon 7 ba. Ya Allah, laqad arani quwwatahu fa arini fihi quwwatak. Ya Allah, tabbas ya nuna mun ƙarfinsa, ya nuna shi jarumi ne. Ya Allah, ka nuna mun ƙarfinka kai kuma akan shi. Shine abin da ya faru. Mai alƙali ya ce? Sai alƙali ya kalli yarinya ya ce, kin san abin da ya faru? Masoyinki ya yi kishi akan masoyiyarsa. Ma'ana mijinta ya yi kishi, ran shi ya ɓaci akan abin da ya samu masoyiyarsa, shi kuma masoyin shi ya yi kishi akan abin da ya samu masoyinsa. Waye masoyin shi? Allah. Saboda haka ku tashi ku bani waje, ba wani hukunci, ba shari'a. Wannan jama'a ko fiye da haka shine darajar da addu'arka take samu idan ka fuskantar da zuciya ga Allah subhanahu wataala. Saboda haka kai mai neman shiriya da ingantacciyar hanya ta samun aƙida, banda waɗancan hanyoyi na tankwashe kafa a gaban malamai, malaman da aka san cewa suna tatso fahimtar su bisa littafin Allah da sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi bisa fahimtar magabata, to ka lizumci irin waɗannan addu'o'i. Addu'ar da aka haɗa ta da ko aka sirka ta ko ginshikinta ya zama fuskantar da zuciya ga Allah da yarda da cewa tabbas zai yi maka. Allah ya azurta mu da irin wannan yaƙini Da fuskantar da zukatanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Allah ya ƙara malam ilimi. Malam, na turo saƙon tambaya a gare ka har sau biyu ba a karanta ba. Da na ga wannan ne na ce to zan karanta. Wanda ina neman addu'a a gare ka, kaga ba addu'a ba tambaya ba ce. Addu'o'in neman addu'an suna nan da yawa, to kuma ba mu cika son kowa ya ce yana son addu'a kaza akan kaza sai an karanta ba, kaga sai a cinye lokaci. Gara a riƙa ansa tambayoyin da suke da alaka da ilimi kai tsaye domin mu amfana. Ya ce ina neman addu'a a gare ka da kuma 'yan uwa musulmi da ke halartar karatunka na wannan majalisi, wannan masallaci mai albarka. To kun je yana neman alfarmar addu'a a wannan wata mai albarka. An bani matar aure, mun kasance muna son juna sosai, hasali ma ta fi so na fiye da yadda nake son ta, kuma an sa lokaci na auren ni da iyayenta a watan Disamba. Ina roƙon addu'arku. Saboda haka kai wanda kai dace da matar da ta fi son ka, muna maka addu'a. To amma yanzu idan ta jiyo mu fa, kila yanzu ta wanda aka sa mata aure a Disamba ta san kana zuwa nan majalisin, ta ji in ta hararo cewa kila kai ne, ta gane cewa ba ka santa sosai. Kai ma ka yi ƙoƙari ka so ta, babu laifi in ka narke da soyayya bawan Allah, ka nemi yardar Allah ma da haka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya azurta ku da nagartaccen aure, ya azurta ku da zuri'a ta gari wacce za ta zama abin alfahari ga al'umma da kuma addinin musulunci. Ina jin saboda yanayin lokaci bari mu tsaya a nan, tambayoyin sai gobe ma dan waiwayo wasu daga cikin insha Allah. Na'am, akramakallah. Muna da gaba biyu ko uku da suka rage a Suratul Kautsar. Ba su kaɗai suka rage ba, mana akwai wasu da yawa, amma akwai wasu jagorori. Zaɓi ya rage gare ku, mu ambaci ukun nan ko huɗu ko mu ci gaba da Suratul Nur. A ambata? To bari mu ambata a guri sai ka karanta, a karama kalla a karanta Suratul Kautsar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna a'tainaka al-kautsar, lallai mun maka kyauta ta musamman, mun baka alkhairai mabambanta waɗanda ba su da adadi. Daga cikin alkhairai masu yawa mun aje maka kyauta ta musamman a gobe kiyama, ita ce kyautar tafkin Alkautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Sakamakon irin wannan kyauta ta musamman da aka yi maka, akwai godiya ta musamman da ya kamata ka yi ya Muhammad. Daga cikin hanyoyin godiya da za ka bayyana ga Allah subhanahu wata'ala shine ka ƙara lizimtar sallah, sallar farilla da sallar nafila, wanhar, sannan kuma ka ci gaba da kyautata mabayin Allah ta hanyar sadaka da yanka kenan, da raba abin da aka yanka don neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Inna shani aka huwal abtar. Lallai wanda yake son ganin bayanka, ko mai ƙoƙarin, ko mai jin haushinka, ko mai maka hasada, ko mai baƙin cikin da alkhairai da ni'imomin da Allah ya baka, shine maras albarka, shine wulakantacce, shine wanda hannayensa ba za su ƙirga riba ba a rayuwa. Mun tsaya akan fa'ida, fa'ida nawa muka ambata? 34 ko da biyar? 34 ina jin. To ga ta biyar dai, 35. Fa'ida ta 35 ita ce wannan aya, wannan sura ba ta da tsawo.
Ko mun ambaci cewa ita ce mafi gajartar sura a cikin Ƙur'ani. To Allah subhanahu wa ta'ala da ya aiko manzan tsira sallallahu alaihi wasallam da Ƙur'ani, wasu daga cikin Ƙuraishawa da Larabawan Maka suka ce a'a, waɗannan ai shafa labari shuni ne, a'a ya haɗu da wani ne ya ba shi Ƙur'ani yake koya masa, iktataba hafa hiya tumla alaihi bukratan wa asila da makamantansu. Mu ma in mun so duka za mu iya yin waɗannan bayanan. To Allah subhanahu wata'ala ya sanar da gayyata ta gaba ɗaya cewa duk wani wanda yake ganin ya balaga ta hanyar fasaha da iya magana, to gashi ga Ƙur'ani ya zo da ko da mafi ƙarancin sura, mafi gajartar sura a cikin Ƙur'ani. To kaga sai ka ce wannan surar ita ce mafi gajarta, saboda haka an yi tahaddi da ita, ma'ana an yi kuwa da shaida cewa a zo da irinta in za a iya. To har manzo Allah sallallahu ya rayu ya bar duniya, sahabbai suka rayu suka bar duniya, tabi'ai suka rayu suka bar duniya, waɗanda suka biyo bayan su suka rayu har zuwa yau, ba a samu mutum ɗaya komin iya fasahan shi da iya salon zancen shi da iya murza kalmomi su fitar da statement mai kyau mai jan hankali, har yanzu ba a samu wanda ya taɓa yin firici da kalmomi wanda suka yi kusa da fasaha da balaga na lafazin inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ba a samu ba kuma ba za a samu ba. Sai mu ce fa'idar ita ce, ashe wannan surar tana tabbatar da manzancin manzan Allah sassala. Wannan suran tana tabbatar da gaskiyar Ƙur'ani cewa tabbas daga wajen Allah yake, saboda mutane biliyoyi da suka rayu a wannan duniyan suke rayuwa da waɗanda za su zo, har yanzu an kasa samun wanda zai zo da irinta. Ashe wanda ya furici da waɗannan kalmomi ashe daga wajen Allah subhanahu wata'ala yake. In kuma daga wajen Allah yake, to an tabbatar da annabtansa kenan. In ko an tabbatar da annabtarsa, to ashe wanda ya aiko shi shi kadai ya cancanta a bauta masa. Saboda haka ashe suran nan tana tabbatar da komai kenan. Tana tabbatar da samuwar Allah, tana tabbatar da kaɗaituwarsa, tana tabbatar da shi kaɗai ya cancanta a bauta masa, tana tabbatar da cewa annabi sassanan daga wajensa yake, annabi kuma annabin gaskiya ne, ƙur'anin da ya zo da shi daga wajen Allah yake, ƙur'anin na gaskiya ne. Ɓangare kenan. Ɓangare na gaba shine duk abin da yake da alaƙa da sauran abubuwan da aka ambata na a cikin ƙur'ani da sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi, ashe duk sun zama gaskiya kenan. Mutuwa, azabar kabari, kwanciyar kabari, hisabi, ƙiyama, aljanna, wuta, duka ashe duk ingantattu ne, tabbatattu ne, tunda an tabbatar da samuwar wannan surar ta ina ina. Mun fahimta? Fa'ida ta gaba a taƙaice ta 36 ita ce wannan lafazin na inna shani aka huwal abtar yana fa'idantar da mu cewa wanda baya son ka, wanda yake jin haushinka, amma haushin nan aka sirka shi da hasada, to cutar shi ba mai warkewa ba ce. Me dalili? Allah ya ce inna shani aka huwal abtar, mai jin haushinka, mai maka hasada, mai maka bakin ciki shine maras albarka. Ba a ambaci cewa zai zo rayuwar shi ta kyau ba, shi ya tafi kenan, a haka zai kare. Saboda me? Wata cuta maras magani ta kama shi har abada. Mecece cutar? Cutar bakin ciki da cutar hasada. Ya za ka yi da shi? Za mu ji a fa'ida ta gaba. A cutar hasada cuta ce wacce ba ta warkewa sau da yawa, shi yasa ka yi ƙoƙari ka kuɓutar da zuciyarka daga wannan cutar. In ta shigo cikin zuciya tana lalata duk wani abu mai rai ne a cikin zuciya. Shi yasa a zamanin manzan Allah sallallahu waɗanda Suka ƙi imani da shi saboda ba su gane ba, daga baya da suka gane sun yi imani. Waɗanda suka ƙi yin imani saboda bayanan ba su bayyana ba, da aka fayyace zance sun yi imani. Amma waɗanda suka ƙi imani saboda hasadan da suke ma Annabi sallallahu alaihi sun yi imani har suka bar duniya ba su yi imani ba. Hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum alhaq. Su ma sahabbai da masu imani sai aka ce musu fa'afu wasahu hatta ya'ti Allahu bi amri, kar ku tunanin za su canza, haka za su kare. Jamil aduwwaka mastata'ta fa innahu birrifqi yutma'u fi salahil fasidi wahdhar hasudaka mastata'ta fa innahu in nimta anhu falaysa anka biraqidi. Haka mai hikima ya ce, idan ka gane wani abokin gabanka ne, kar ka tsananta wajen aboki, kar ka tsananta wajen gaba, kar ka tsananta wajen bayyana ba gaba ba kai, kar ka tsananta wajen bayyana adawa da rashin san shi. Me dalili? Sai ce fa innahu birrifqi yutma'u fi salahil fasidi. Abu mara kyau a hankali watan wata rana kila wani ruwan sama mai albarka zai sauka a kan shi sai ya wanke shi, sai kaga ya gyaru. Sai ce wahdar hasudaka, amma mai maka hasada a'a, tsakaninka da shi kamar mage da bera. Ya ce me dalili? Fa innahu in nimta anhu falaysa anka biraqidi. Mai maka hasada duk ran da kai bacci saboda ganin ba abin da zai same ka ta ɓangaren shi, to shi yana nan a kanka ko gyangyaɗi ne. Saboda haka a maki ya fi sauƙin mu'amala akan mai maka hasada. Tabbas wannan haka, makiyinka gara makiyinka akan mai maka hasada. Shi makiyinka zai iya canzawa, zai iya samun wani karatu ya canza, zai iya kaza, zai iya kaza. Amma mai hasada ba, ina zai wahala. Shi yasa zai wahala kaga wanda aka jarrabe shi da ciwon hasada ya warke, sai in Allah ya so shi da rahama, sai in Allah ya so shi da jin kai. Idan mutum ya fahimci Allah ya jarrabe shi da wannan cutar, me zai yi wajen neman magani? Ya tuntuɓi likita. Me likita? Ƙur'ani da sunna manzo Allah sallallahu. Ya wanke zuciyarsa, ya so alkhairi ga mutane ko da zuciyar ba ta so. Daga cikin hanyoyin da malamai suka ambata masu tasiri wajen warkar da zuciyar da aka jarrabe ta da hasada shine idan ka gane ko idan ya gane yana ma wani hasada, ba kai ba, kai insha Allah ba ka ma kowa. Idan ya gane ko idan mutum ya gane yana ma wani hasada, ma'ana baya son ya ci gaba ko, to ka bari sai ka kife a sujada kawai ka tuno da shi sai kai mai addu'a. Eh, admin ya ce iye, ƙwarai da gaske, wallahi ka bari sai kana cikin sujada kawai sai kai mai addu'a, Allah ka ƙara masa arziki, Allah ka taimake shi. Da gaske yanzu magani kake ba zuciyarka. Ai imani daban, zuciya daban. Zuciyar ce yanzu ba ta da lafiya, to yanzu sai ake wanke gyamban da gyamban hasada, ake sa mata magani. Lokacin da ake wanke wannan dole ta jira ɗaɗi, sai kai mai addu'a. Misali ya mai hasada akan ya mallaki mota, sai zuciyar ta ji ba daɗi, sai ka bari sai ka zo azahar. Mai hasadan dole zai tuno an jima. So idan ya tuno kawai kana yin sujada sai ka ce ya Allah ka sanya mai albarka a motar nan, ya Allah ka kare shi, Allah ka kaza, Allah ka kaza. In kai yau, gobe, jibi, saboda yanzu kana roƙa masa abin da fiye da abin da kake mai hasada a kai ne. Zai yiwu insha Allah. To insha Allah akwai hasada ne. Fa'ida ta 37 da shida ko da bakwai da bakwai ita ce abin da Sheikh Sudai ya ce to ya za a yi da shi.
Abinda za ka yi da shi shine da Allah ya ce inna shani aka huwal abtar. Wannan lafazin akwai ishara zuwa ga manzan Allah sallama cewa kau da kai, ka ci gaba da rayuwa, ka ƙyale shi. Inna shani aka huwal abtar, ai an riga an baka alkautar, to me yasa zaka tsaya kana tanka ma wannan? Ma'ana a samu kyakkyawar concentration da mai da hankali kai akan abin da yake maslaha da alkhairin ka ga rayuwa. Kar ka tsaya kana bata lokacinka akan wane da wane, miƙar da tunaninka, ci gaba da tafiya. Abin da ke tabbatar da wannan daga makarantar manzan rahama sallallahu alaihi wasallam, wace mu'amala manzan tsira sallallahu ya yi ma masu masa hasada da bakin cikin? Ma za ta zunnuna anni fa'ilun bikum? Qalu akhun karimun wa ibnu akhin karim. Halla ra'aita nabiyyi fi munazalatin? هلا سألت عن الأخلاق من أسروا في غزوة ورسول الله يسألهم ماذا ترون بأني فاعل؟ ذكروا فيك الأخوة إنا نرتجي كرما فمن فأنت كريم شأنك الغفر. Kamar yadda nake faɗa a kasidar manzan Allah sassan, manzan Allah sallama ya kalli waɗanda aka kama a fagen fama, waɗannan masu nuna ƙasaita da cewa Muhammadin nan ba kowa ba ne, yanzu ga su a tarkon Annabi sallam. Sai yadda ya yi da su, ya kalle su ya ce ma za ta zunnuna anni fa'ilun bikum, yanzu me kuke tunanin zan muku? Ma'ana wancan mai hasadan da mai bakin cikin da yake cutar da kai yanzu sai ya zama a tafin hannunka. Sai Annabi sallallahu ya ce to yanzu me kuke tunanin zan muku? Sai suka fara rara gefe, suka dukar da kai, suka ce akhun karim wa ibnu akhin karim. Kai ai babanka mai karamci ne, kai din mai karamci ne, sannan dan gidan masu karamci, ku ba matsiyata a gidanku. Mecece fa'ida a nan? Fa'idar ita ce duk wanda yake maka hasada da bakin ciki, in ka yi haƙuri, ka yi abin da ya kamata a kan shi, watan wata rana sai ya yi furici da kalmomin nadama, sai ya yi furici da martabarka bayan jiya da shekaran jiya ya kushe ka. Me ke tabbatar da wannan? Ya ayyuhal azizu inna lahu aban shaykhan kabiran fa khudh ahadana makanahu inna naraka minal muhsinin. Yan wa Annabi Yusuf, su da suke cewa a kashe shi, su da suke cewa kaza, gashi su ne da bakinsu suke cewa ya ayyuhal azizu, ranka ya daɗe, Allah sabbini ne, ala sure, ala raini, su suke faɗa. Ma'ana wanda yake jin haushinka zai ce maka ala sure, ala raini? Ba zai ce ba. To yanzu ya aka yi reshe ya juye da mujiya? Sun ga dahir, sun ga hakika. So da haka wanda bai san ka, in ka sha kuruminka, mai fesa bayanan karya a kanka da kanshi wata rana zai zo ya karyata kanshi. Annabi Yusuf abin bai tsaya a nan ba, sai da suka marairaice suka ce waje ina bi bida'atin muzzatin fa awfi lana al-kayla wa tasaddaq alaina inna Allaha yajzi al-mutasaddiqin. Mun zo wallahi 80 card abin nan account din mu ba kuɗi da yawa, mun zo miskinai, ka taimaka kai mana awo, ka auna mana, sannan kuma a dan ƙara mana da abin da za mu tafiya da shi. Kai ɗin nan mutumin kirki ne, mutumin arziki. Wane wanda kuka wurga shi a rijiya fa? To shi ma manzan Allah sassan da yake shine jagora a wannan babu sai ya ce fadhhabu fa antum mutlaqa, ku je an sake ku, ku tafi, ku je da halinku, ku je ku ci kanku. Wannan ba abin da ya fi turbuɗe hancin mai maka hasada kamar irin wannan, ko mai maka bakin ciki. Ka gama samun dama ka yi masa ƙofar rago, ya gama yadda ba yadda ya iya, sai ka ce to tafi. An san ta fito shan su dai. Yawwa. Fa'ida ta gaba ita ce ta 38.
Ita ce, meye sirrin da yasa aka zaɓi sallah, fasalli wanhar, sallah da yanka, ma'ana ka ce sallah da sadaka? Me dalilin da yasa aka keɓance su? Me yasa aka ba ce inna a'tainaka al-kautsar fasalli wa hujja wa tamir li rabbika ba? Aka ce fasalli li rabbika wanhar. Fa'idar, kamar yadda malamai suka ambata, wallahu alam, ita ce sallah connection ne directly, alaƙa ce ta kai tsaye tsakanin zuciya da mahalicci. Ita kuma sadaka connection ne na kai tsaye tsakaninka da bayin Allah. Saboda haka fuka-fukai guda biyu ne waɗanda duka ana buƙatar su domin isa zuwa ga birnin rahamar Allah: kyautata alaƙa da Allah da kyautata ma bayin Allah. Haka ake tafiya da su. Saboda haka wannan lafazin yana nuna mana balance motion a cikin rayuwarmu. Kar ka zo sallah kawai haka, ba sadaka, babu kyautatawa, sai a karkace. Kar ka zo kawai kyautatawa kake yi babu ibada. A'a, dole biyun ake buƙata: ka kyautata ibadarka ga Allah, ka kyautata ma bayan Allah. In aka samu wannan, to kar ka damu, kana kan alkhairi. Fa'ida ta 39 ita ce lafazin inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Idan ka kalle shi literally ta ɓangaren yadda aka gina kalmomin, inda za a tambaye ka a ce maka a ƙur'ani wasu ayoyi ne za ka iya kiransu ayoyin lallashi, to ka faɗi inna a'tainaka al-kautsar. Allah yana lallashin zuciyan annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To wa ake lallashi? Wanda ake so shi ake lallashi, ko? To ba wannan ce fa'ida ba. Fa'idar ita ce, ashe komin girmanka, komin matsayinka, komin iliminka, komin shekarunka, komin exposure da experience ɗinka da ganin jiya da shekaran jiyanka, ashe akwai wani yanayin da kana buƙatan a lallashe ka. Ba a girma da lallashi. Tun daga Annabi sallama an lallashe shi. Mutanen nan sun cutar da shi, sun yi masa ba daidai ba, dan adam ne shi. To sai Allah ya ce inna a'tayna, kar ka damu, ana lallashinsa. Saboda haka mata ta koyi da za ta lallashi mijinta akan wani abu na rayuwa yana buƙata. Akwai lokacin da wata kullalliya za ta faru a rayuwar mutum wanda za ta yamutsa masa hazo, yana buƙatar na kusa da shi ne kawai ya yi masa haka. Duk da dai ba lallashinka nake ba shi. Mun fahimta da gaske. Wannan ita ce ake ce mata a Larabci allamsatul haniya. Allamsatul haniya yana da muhimmanci, kuma a kimiyyance, a likitance, irin haka ɗin yana taimakawa. Mutum yana cikin damuwa, sai ka zo ka yi masa haka, ka ɗan taɓa kafaɗansa. Allamsatul haniya, shafa na tausayi da lallashi. Kana ce masa a cikin zuciyata akwai wata maganar da nake so in fitar da ita, amma na kasa fitar da ita, amma na wakilta hannuna ya bayani. Shine allamsatul haniya. Saboda haka mata tana buƙatar ta koyi wannan taima mijinta. Miji yana buƙatar wani lokaci ya lallashi matarsa akan wani abin nan. Wani lokaci daga cikin kurakuran da ake yi har ko a rayuwar aure, misali, miji yana wata damuwa ta same shi, mace a cikin dictionary da kamus ɗinta ta rasa tattaro kalmomi na lallashi. To sai yaushe za ki amfani da kalmomin? Namiji gogon naka shi ma yana rowan kalmomin lallashi, ana buƙatar su. Ba shekaru ba ne, ba abin nan ba, duk yadda mutum kaga ya kai, akwai lokacin da wallahi lallashi yake nema, kuma kalma mai daɗi yake so ya ji. Babu mamaki a tekun bakin cikin da yake ciki, idan aka samu tsabtatacciyar kalma guda ɗaya za aka garwaya ta a cikin wannan tekun, za ta tafiyar da wancan damuwa.
Wadda haka wannan fa'ida ce ta rayuwa, fa'ida ce ta mu'amala a kowane ɓangare. Muna buƙatar lallashin juna. Na ƙasa zai iya lallashin na sama, abin ba a shekaru yake ba, kamar yadda kuma na sama zai iya lallasa, zai iya yi ma fuskantar da lallashi na kai tsaye ga wanda yake na ƙasa da shi. Fa'ida ta 40 sai mu cike ko? Kaga sai mu samu 40 daidai a shekarun annabta. Fa'ida ta 40 ita ce ƙiyayya da baƙin ciki ba dole sai da dalili ake yin su ba, ba dole sai da dalili ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kibar da garin wani, ya cutar da wani, sai aka san haka ba abin da aka sani a rayuwarsa sai taimako, share wa mutane hawaye, sai kaza sai kaza. To ashe ba CDD ba saɗaɗa, kamar yadda ba malam Bahaushe yake cewa wani zai iya ɗaukan karar tsana ya ɗora maka. Karka damu kanka da cewa to ni me na yi masa. A'a, abin da ka yi masa shine laifinka da ƙila ka fi shi wani abu, laifinka da ƙila kai ne jagora a cikin mutane, laifinka din hannunka na ƙirga tsaba da yawa, laifinka to kaga duk laifuffuka ne shi a wajen shi bisa dattin zuciyarsa. Dattin zuciya ne. Shi yasa duk in aka ƙara koma a babin zuciya, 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 sai ka gane a ƙarshen al'amari waɗannan bayanan duka suna da alaƙa da kyakkyawan imani ko rashinsa. Shi yasa mai imani na gaskiya baya yin gaba ko ƙiyayya ta haka nan. Idza ahabba ahabba lillah wa idza abghada abghada lillah. In ya so yana so dan Allah ne, in ya kyamaci wani abu zai yi kyamar ne dan Allah. Allah bai son kaza sai wane yake yin kaza, saboda haka na kyamace shi saboda kaza da yake wanda Allah bai so. Banda wannan ina kaunarsa. Shi yasa Shauki da yake magana akan manzo Allah sallama ya ce wa idza ghadibta fa inna ma hiya ghadbatun fi ad-din la hiqdun wala baghdha. Ya Rasulullah, idan kai fushi ko ka kyamaci abu, kana kyamatarsa ne saboda Allah bai so ko saboda an yi abin da Allah bai so, ba din tsabar kiyayya ko kuma jin haushin wani. Waɗannan a taƙaice su ne fa'idoji guda 40 wanda Allah ya ba mu ikon karanta su ko ambatansu a wannan majalisi. Sun fi haka fa'idojin kuma za mu fitar da su kamar yadda muka alkawari. Babu laifi idan Allah subhanahu wata'ala ya taimaki zuciyar wani da kwakwalwar wani ya hango wata fa'ida, to kar ya mana rowa, don muna so mu tattara irin waɗannan fa'idojin, shi ma kuma ya samu lada. Babu mamaki abin da za a wallafa ɗin ya yi shekaru da yawa a bayan ƙasa sai mu ta samun lada. Sai ayanmu ta Suratun Nur ita ce aya ta 61, laisa alal a'ma haraj, wacce ita ce za ta zama matashiyarmu a gobe bisa abin da kuka zaɓa. Na zo da niyyar mai laisa alal a'ma, amma kuka ce ya kamata a ambaci waɗannan fa'idojin. To duka dai nurun ne ala nur. Ba adadin ayoyi ne ni a karatu yake damuna ba gaskiya. Abin da ya fi damuna shine meye tasirin da zukatanmu za su iya samu bisa hasken abin da muke karanta. Saboda haka ni a wajena, idan a Ramadana kai karatun Ƙur'ani da yawa amma aya ɗaya ta maka tasiri ta canza maka tunani, to kwalliya ta biya kuɗin. A ai ya wuce sabulu na ai komai da komai, da sabulin da turare da ta biya kuɗin komai. Saboda dama manufar saukar da Ƙur'anin shine a tasirantu, a yi amfani da abin da ake karantawa.
Wannan shi ne. Allah ya samu dace. Kar mu manta, yau Juma'a, gashi muna yammacin Juma'a. Ko kana mota, ko kana hanya, ko kana kan keke kana tafiya, ko mashin, yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan dama ka yi addu'a. Juma'a a cikin Ramadana kuma bayan la'asar lokaci ne mai albarka, lokaci ne mai daraja, lokaci ne wanda ake kyautata zaton cewa ana Allah subhanahu wata'ala yana tausaya ma bayi ya karɓi addu'ansu. Sannan kuma gashi bakinka da azumi. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك عيشا قارا ورزقا دارا وعملا بارا. اللهم إنا نعوذ بك أن نقول زورا أو نخشى فجورا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين وقائدين وراقدين، ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين. اللهم إنا نسألك من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية، يا سميع يا قريب يا رب العالمين. اللهم اجعلنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين، ويوم يقوم الأشهاد من الناجين، وارزقنا مرافقة حبيبنا صلى الله عليه وسلم في أعلى جنان الخلد، وارزقنا شربة روية من يده الشريفة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم احفظنا من كيد الكائدين وحقد الحاقدين وظلم الظالمين وبغي الباغين وعدوان المعتدين وسحر الساحرين وشعوذة المشعوذين، يا سميع يا قريب يا رب العالمين. نسألك اللهم رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك من النار. نسألك اللهم من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية. نسألك اللهم حسن الخاتمة. اللهم اختم لنا بخير واجعل عواقب أمورنا إلى خير. اللهم ارزقنا النطق بالتوحيد عند الموت. اللهم بارك لنا في أعمالنا وأعمارنا وأموالنا وأولادنا وأزواجنا، واجعلنا مباركين أينما كنا. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا من النار. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار في هذا الشهر المبارك. اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا ودعاءنا وسائر أعمالنا، يا سميع يا قريب يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم أعطنا الخير فوق ما نرجو، وقنا من الشر فوق ما نحذر. اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم ارفعنا بصيامنا وقيامنا. اللهم ارفعنا، اللهم بلغنا الدرجات العلى عندك بصيامنا وقيامنا، يا سميع يا قريب يا رب العالمين. اللهم وارزقنا الإخلاص في جميع ذلك يا أكرم الأكرمين. اللهم حبب إلينا القرآن ويسره لنا. اللهم إنك أنت الرزاق فارزقنا. اللهم إنك أنت الفتاح فافتح لنا أبواب خيرك وجودك وكرمك وإحسانك. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء، وأنت على كل شيء قدير. أنت الفرد لا شريك لك، وأنت الأحد لا ند لك. تمسك السماء والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعدك. أنت الحليم الغفور. تقدست أسماؤك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. خلقت الخلق وأحصيتهم عددا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تقضي لنا جميع حوائجنا. اللهم أعط كل واحد منا مسألته. اللهم أعط كل واحد منا مسألته. اللهم أعط كل واحد منا مسألته. اللهم بلغ كل واحد منا أمنيته. اللهم بلغ كل واحد منا أمنيته. اللهم حقق لكل واحد منا أمنيته وبلغه غايته، يا سميع يا قريب يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.